Social media guda uku wanda zaka iya tallata hajarka, wanda zaka iya tallata kayanka ba tare da ka samu wata damuwa ba. Zaka iya tallata kayanka mutane su kalla, kuma sannan ko kuma ka raini feji ka ƙara samun mabiya, kuma sannan ka tallata abubuwanka ya kasance mutane su kalli wannan abu. To akwai wannan page, akwai wa'innan website ko kuma in ce wa'innan social media guda uku wanda zan kawo muku, wanda za ku ji daɗi, kuma sannan za ku ji daɗin tallata hajar ko kuma in ce tallata dukkanin wani abun da kuke a social media ta wannan manhajar. Yauwa, manhaja ta farko ita ce, ɗan uwa kar ka manta idan baka yi subscribe ba ka danna mana alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasance dukkanin sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ka manta kuma sannan ka danna mana alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Manhaja ta farko ita ce na TikTok. TikTok, kamar yadda kowa ya sani, TikTok ana saurin samun followers kuma sannan ana saurin ƙara samun mabiya akan TikTok. Ya kamata a ce ka kula kuma sannan ka riƙa ɗora bidiyo akan TikTok wanda ya kasance cewa kana yi yaɗa kasuwancinka, kuma sannan kana faɗakar da mutane akan kasuwancinka akan TikTok. Akan TikTok ya kasance cewa kana yin short video kana ɗora, kana short video kana ɗora, to kar ka bar su iya wannan TikTok ɗin, to ka ɗauke su ka ƙara kai su zuwa Facebook. Facebook shine social media na gaba wanda zamu nuna muku, wanda zamu yi muku shi, wanda muke muku shi ma magana a kansa, wanda shi ma ana ƙara samun mabiya a kansa, kuma sannan ana ƙara samun dukkanin waɗanda suke siyan kayan mutum ko kuma wanda suke zuwa su bibiyi mutum. In bibiyar ka yake son a yi ko a YouTube ko a wani waje, to tabbas za ka iya zuwa shi ma Facebook bacin TikTok, za ka iya zuwa shi ma Facebook. Ya kasance cewa da waɗannan social media guda biyu ko da yaushe idan ka yi bidiyo to ba ka goge bidiyo sai ka ɗora a can. Sai kuma na uku shine YouTube. Ya kamata a ce kowane kalar kasuwanci ko kasuwanci yake ko me yake, ya kamata a ce kana da YouTube channel. YouTube channel, YouTube channel, domin YouTube channel ita ƙarshe ce. Dukkanin wani wanda ya gani ya girma ya zama babba, to tabbas za ka gan shi yana da YouTube channel. Kai ya kasance cewa kai kana yin Facebook, kana TikTok, kana Instagram, kana sauran social media, amma dai ba ka YouTube. To tabbas wani ma ba zai fahimce ka ba in dai ya kasance cewa ba ka yin YouTube. To ya kamata ace kana yin YouTube, domin YouTube na dukkanin wani ilimi da kake son ka saka ko kasuwanci, to dukkaninsa ana samun mabiya ko kuma makallata a cikin YouTube. Domin mutanen da suke shiga YouTube ba wai iya kallon fim yake kai su ba, bincike har da bincike ne yake kai su kan manhajar YouTube. To ya kamata ace ka kula da wannan, kuma sannan ka saka mutane dukkanin hajar ka domin za su je su yi bincike a kai, kuma sannan idan suka yi bincike za a nuna masu hajar ka. To ya kamata ace ka kula da wannan YouTube dai shine ƙarshe. Ya kamata ace kana saka ayyukanka akan YouTube, domin YouTube ita ma cibiyar bincike ce ta bidiyo. Za ka iya saka title na dukkan wani business da kake so, to sannan kuma za a nuna maka shi ba tare da wani abu ba. Kuma amma dai ka sani mutane ba sa yin searching ɗin dukkanin wani advertising na Facebook ko na TikTok, ba sa yin searching ɗin wani abu ko kuma su kalli wani abu wanda ya kasance wannan abun na ilimi ne ko na kasuwanci akan wa'innan social media face YouTube. YouTube dai an fi shiga ayi bincike na wanda ya shafi kasuwanci a cikinsa. Ya kamata ace ka kula da wannan ɗan uwa. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.